Da mata an sami irin wannan, to ga yadda za a warware matsalar. Duka da za su yi rantsuwa, kuma aka yi rantsuwa nan kowa kuma ya kuɓuta, ba za kuma a zargi kowa da komai ba, sai a bar abin domin kamar an miƙa wa Allah, shi zai wannan hukunci. In za aka yi rantsuwa, sai a bari mai duka shi zai kawo a lahira. Aka yi bayani kuma da aka ba da samfur na rayuwa da yadda aka je wata baiwa Allah daga cikin uwar muminai mai tsarki, wanda aka ba da wannan bayani da kuma kissa da kuma yadda wanda a ciki akwai darasi mai faɗi, wanda makiya addinin Allah, waɗanda mutane marasa mutunci a zamantakewa suke kawo ruɗani a cikin zamantakewa, suke yin sharri akan sai sun lalata zamantakewa ɗan adam. Aka kawo wannan misali. Sannan kuma aya ta yi mana bayani kuma akan wato haƙuri da kau da kai ga mutane masu kirki, masu taimakon al'umma in an ɓata musu, kada ɓata musu da ake yi su daina yin taimakon da suke wa al'umma. Aka kawo to daga cikin sannan aka zo aka yi maganar tsaro a gida, kada kowa ya dinga shiga gidan kowa. In dai za ka je gidan mutum, to kar ka shiga gidansa sai ka yi sallama, ka nemi izini, sai maka izini ka shigo. Kaga wannan ai zamantakewa ne mai kyau. Ba za ka shiga ga tsiraicinsa ba, ba za ka shiga ga abin da baya so a gani ba, ba za ka shiga ka tayar masa da hankali ba. Kuma aka yi ayoyi suka yi mana bayani akan rintsa ido, cewa mu daina yawan kalle-kalle, wanda yawan kalle-kallen nan shi yake haifar da wato kawowa ma mutum ma ya yi sha'awa har ya nemi ya faɗa abin da Allah ya hana shi. Aka yi bayani ga maza su kiyaye ganinsu, su kiyaye farjinsu. Aka yi bayani ga mata su kiyaye ganinsu, su kiyaye farjinsu, su guji kuma yin ado ga waɗanda ke ba maharamansu ba, domin wannan hanya ce da ke kawo hanyar lalata. To bayan duk Allah ya wannan bayani, sai kuma har ila yau sai ayoyinmu na yau. Ayoyinmu na yau suke magana, suka kwaɗaitar da a cewa lalle a dinga aurar da waɗanda suka isa aure. Domin a dinga aurar da waɗanda suka isa aure. Saboda me? Saboda kamewa. Domin shi Allah subhanahu wata'ala a hikimarsa ya halicci ɗan adam, ya ajiye shi a doron ƙasa. Kuma da nufin cewa ɗan adam zai dinga abin nan haihafa, zai dinga ƙaruwa, ma'ana ba zai yanke ba. Ya sanya musu rayuwa da mutuwa. To inda za a mutu, to kuma sai a sa kuma hanyar da za a dinga ƙaruwa. To hanyar da za a yi ƙaruwa ɗin nan, Allah sai ya sanya hikimarsa, sai ya sanya sha'awa tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, wanda wannan sha'awa ɗin ita ce za su haɗu a samu ɗa. To amma shiga hanyar da ya kamata a yi ɗin a samu ɗan adam, bai yadda a same shi ta hanya mara kyau ba, yana so a same shi ta hanya mai tsarki, ta yadda zai tashi da mutunci. To sai ya sa wa namiji sha'awa, ya sa wa ƴa mace sha'awa. To wannan sha'awar sai ya ya sha mana ita ne ga inda za mu aiwatar da ita. To in ba a aure ba, to nan sha'awar da Allah ya sa wa ɗa namiji da ƴa mace don su yi auratayya, a dinga samun haihuwa yadda ɗan adam, jinsin ɗan adam ba zai yanke a doron ƙasa ba. To wannan sha'awar da Allah ya sa ta, to in ba a yi auren ba, a ina za a yi ta? To za a je a aiwatar da wani sha'awar inda Allah bai ce a yi ba. Shi ne to da wannan ya kamata a yi aure. Ya kamata ku waliyai ku aurar da ‘ya'yayenku, ku aurar da waɗanda suke ƙarƙashin ku. To bayan an yi magana a kan auratayya, sai kuma aka yi magana a cewa duk wanda kuma bai sami daman yin aure ba, Allah ya ce ya yi ƙoƙari ya kame har sai Allah ya ba shi wadata. Wanda yake ko kana son ka yi auren, amma ba ka da hali, ba ka da iko, Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka kame. Allah ke cewa ka kame, Allah ke ba ka umarni.
Da iyaye da suke yi, za a ga cewa su suna ƙoƙarin su wa 'ya'yansu aure.
Allahu Akbar.
Ko kuma waɗanda suke ƙarƙashinsu, 'ya'yan ƙannansu ne, 'ya'yan yayyensu ne, ƙannansu ne da mahaifinsu ya bar su, 'ya'yan cikinsu ne, jikokinsu ne, sai ga in suna da wadata sai ga sun yi musu aure. In suka yi musu auren nan, za ka samu ƙoƙarin ba ga kusan ma a yi maka auren kuma an riƙe maka auren. Za ka sai a yi maka auren, abinci ma kawo maka ake yi daga gida. Ana nan, ana nan, sai a saka maka, sai a rinka saka maka aiki. Da an maka auren komai yi maka aiki. Ana nan sai ga an ɗauke abincin safe, abincin rana kawai za a kawo maka da na dare. Ana nan sai a ɗauke na dare, na rana za a kawo maka. Ana nan sai a ɗauke maka. In ka haihu kuma komai za a yi maka. Amma ba ci aka zauna ba, kana yin aiki, kana zuwa kasuwa, ana rena ka, ana zuwa tattalin arzikinka. In ka yi ɗan sai a saka maka kaza, sai a saka maka kaza, har a saka maka gabaki ɗaya. To kai ka ga yadda ake yi. Wasu iyaye ma Allah ya saka musu da alheri, bayan uba ya yi, ɗa ya girma, an saka masa komai, sai kuma a ce ga ƙaninka nan za a yi masa aure, kai za ka yi masa komai.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sai ga haka za ga iyaye suna yi. Suna ƙoƙarin su ga cewa sun aurar da ƴaƴayensu. Haka ake yi, haka ake yi. Za a ga wani ma har jikokinsu yake wa haka. To saboda duk wannan suna yi ne saboda su aurar da ƴaƴayensu kamar yadda Allah ya umarni a dinga yin haka. To amma za a ga yanzu ba ma wai ka aurar da ƴaƴayen ba, yaron ma yana ƙanƙani ma, wai iyaye ba za su tsaya su ga sun ciyar da ƴaƴansu ba. Wasu na ganin wayo ne, sai mutum ya bar ɗansa ɗan ƙarami yana watan gaririya a gari, yana neman abin da zai ci. Yara ƙanana, kaga yaro wai ɗan shekara 5, ɗan shekara 6 akan titi yana yawo, yana sai da kaya, wai a siya zai samu abincin da zai ci. Kamar daga sama ya faɗo. Bayan wannan matsayin da yake na yarinta, Allah bai ɗora masa a wannan matsayin ba. Allah ya ɗora wa iyayensa a wannan matsayin. Idan iyayen sun rasu, to akwai waɗanda kuma Allah ya ɗora wa. To amma sai ga ba a yi. To mu iyayenmu da suka zo saboda wannan ayar, ka balaga ɗin ma sai a yi maka aure. Kuma yi maka zai yi maka za a yi. Malam, lokacin da malam ya mun magana, yana so zai mana aure. Yana yin magana, sai na ga cewa ya za a ce a yi mun aure bayan a sannan ni ba ni da wata hanya da kuɗi suke zuwa mun. Sai kamar ni ban abin nan, ashe ya gane ni, kawai sai ya ƙyale ni kawai. Aka ce ka je ka nemo. Haka na je nemo kuma aka yi mun aure. Aka ɗan riƙe ni, sai a dinga ɗan saka mun, ana ɗan saka mun. Har daga baki ɗaya sai aka saka mun komai kuma. To mutanen da Allah ya saka musu da alheri. Irin waɗannan akhlaq da tarbiyya waɗanda magabatanmu suke masu kyau, shi muke so ina ma za mu dawo da su don zamantakewa mu ta yi kyau. To Allah ya ce ku aurar. To bayan ma an bayani ma, to bari ma ku ji ma, sai Allah ya ce wasalihina. Haka nan ku aurar da nagartattu min ibadikum, daga bayinku, wa ima'ikum, da kuyangu. Kaji, wato bayan ma wanda suke ƙarƙashin ku, ƴaƴa da ƴaƴan ƴan uwa da jikoki, Allah ce har bayi ma, bawa ma da baiwa ma, Allah ce ku aurar da su. To idan Allah ya ce ka aurar da bawanka, bawanka ya aure, domin wannan abin da Allah ya sa masa na sha'awa, abin da kada ya cuce shi, kada ya je ya shiga wani yanayi. To ba, kuyangunku mata ma, bayi ne mata. To tunda suna da wannan gariza, ɗabi'a ta sha'awa, Allah ce su ma ku aurar da su. Amma ya ce wasalihina, nagartattu. Mana in ka ga bawanka yana da nagarta, bawanka ne, Allah ce ka mutunta masa, ka mutunta shi, domin ya dawwama a wannan nagartar, a je a aurar da shi. In ka ga bai kuyangarka, ita ma nagartacciya ta dace a aurar da ita. To in an ce ku aurar da bayinku, ina kuma ga 'ya'yanku? In an ce ku aurar da bayinku, ina kuma waɗanda kuma suke kuma 'yan uwanku? Allah ya ce ku aurar da su. Daga cikin abin da yake Allah ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, mana mai yalwar fadala ce, kuma alimun, masani ne da halayen, ya san komai. Da sani Allah ya ce ai haka, Allah ya san maslahar bayi. Kalmar wasi'un alimun, wato akwai fikihu, akwai fahimta a cikin wannan. Da ya ce wasi'un mai yalwa ne, ma'ana Allah yana nufin cewa zai dafa, tunda shi yana in an yi wannan umarnin nasa, an yi auren saboda shi, an yi auren dan a kame, to Allah ce wasu shi kuma mai yalwa ne, zai dafa a cikin yalwarsa. Kuma alimun, kuma masani daga maslahar bayinsa. Da ya ce ku aurar din, ya san maslahar bayinsa ne. Saboda haka yin auren shine zaman lafiya, rashin yinsa to yana haifar da barna a cikin zamantakewa. Ba wani abu ne yake yawan daga cikin abin da yake haifar da yawan zinace-zinace, akwai rashin yin auren. Daga cikin abin da yake haifar da yawan fyaɗe da ake wa wasu, kaga an ce wai manyan mutum dattijo ba shi da aure ya yi fyaɗe, to ba shi da aure, ya rasa yadda zai yi, sai shaiɗan ya amfani da shi ya je wannan lalata. Daga cikin abin da suke tsintar kansu a bisa neman maza 'yan uwansu, sun kai munzalin da suke buƙatar aure, ba su yi aure ɗin ba, ƙarshe sha'awar ta dame su, ba mata a kusa da su, sai maza da yaran mutane, sai ga sun fara yin luwaɗi. Allah ce wa alim, Allah ce ya sani, ku aurar da su, ya sani, ya sani. Sai dama kuma ya zo a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito da Nisa'i ko salasatun haqqun ala Allah aunahum ko mutum uku haƙƙi ne ga Allah ya taimaka musu. Annakihu yuridul afaf, wanda ya aure saboda yana nufin kamewa, ma'ana ya yi aure saboda ina nufin ya kame, saboda Allah ya yi wannan. To tunda ya nufin ya kame, Allah ya ce Allah zai taimaka masa. Wal makatibu yuridul ada, bawa da ya ce a yi masa, rubuta masa fansa dan ya zama ɗa, to Allah ce shi ma zai taimaka masa, domin Allah baya son bauta, baya son wato yanayi na bauta, larura ce take haifar da bauta a musulunci. Wal ghazi fi sabilillah, da wanda yake yaki saboda Allah, addinin Allah yake so ya ga ya yaɗa a doron ƙasa, to Allah zai taimaka masa. To da Allah ya yi magana cewa a aurar da su, to idan kuma mutum bai samu damar yin auren ba, sai Allah sai ba shi haƙuri a nan. Allah ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha, waɗanda ba za su samu damar yin aure ba, wal yasta'fif, lalle lalle su kame, su yi ƙoƙari wurin kamewa, su yi ƙoƙari yadda za su danne sha'awarsu, duk wata hanya da za su bi su yi ƙoƙari don su kame, Allah ya ce su yi. Su yi. Daga cikin ƙoƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani samfur guda ɗaya wanda yake taimakawa. Ina cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, an za a kirawo samari domin shine wanda yake da ƙarfin sha'awa. Allah ce wanda ya sami iko daga cikin ku ya yi aure. Saboda me? Ce domin shine ya fi kiyayewa wajen rintse gani. Idan mutum yana da aure, wannan zai taimaka masa da yawan kalle-kalle. Kuma a inda Allah tabaraka wa ta'ala yake umartar bayi akan wanda bai sami dama, bai sami iko na yin aure ba, to lalle ya kame. Gariza tabi'a ta sha'awa da Allah ya sa masa, to yayi ƙoƙari yadda zai ga ya kame, kada ya lalata, hatta yughniyahumullahu min fadli, har sai Allah ya wadata su daga fadalarsa. Kuma na Lalle ya kame har sai Allah ya wadata daga cikin falalarsa. Kuma muna ganin cewa daga cikin barna abin da yake yawan faruwa, za mu karanta ga waɗanda suke ganin addininsu ya daga cikin birgewa ko matsayi a cikin addininsu mutum kada ya aure. Za ka ji yadda ake yawan kama su, bai yi aure ba amma an kama shi yana lalata da mata. Bai yi aure ba amma an kama shi yana yin luwaɗi da mutane. Bai yi saboda me yasa? Saboda me? Ɗabi'a da Allah ya sa masa yana neman ya ce ba zai amfani da ita ba. Allah kuma ya san mu, shi yasa yake sa mana irin waɗannan. Allah ya ce, to bayan an yi magana akan wato ɗan adam, wato wajen abin da ya shafi sha'awa ta ɗan adam, to sai kuma Allah ya ƙare mana wani tauji wanda shi ma taimakawa ɗan adam ne a zamantakewa, shine matsalar bauta bawa. Sai Allah ya ce, wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda kuma suke neman a rubuta musu fansa, suke neman a ba su fansa daga cikin bayi. Bayi ne can ba an magana bayi daga cikin da ake so a ga al'umma sun yi aure don gudun fadawa ga lalata, aka ce bayi ma ku taimaka musu. Sai kuma to ko ga ma wani abu babba da ake nema, bayi waɗanda suka nemi a rubuta musu fansa, shine bawa ya ce, tunda galibi bayi ana sai da su kamar karewa, bawa kaza za a sai da shi kaza. To bawa ina iya cewa da ubangidansa, a rubuta mun fansan kaina cewa nawa zan yi, zan je na dinga aiki, ina nemo kuɗi, ina kawowa, ana ragewa har na fanshi kaina. Misali a ce bawa ƙimarsa ta kai dirhami 100 ko dinari 100 misali, to a rubuta mun fansana, zan daure ne ta kawowa har na fanshi kaina. To Allah ya ce duk bawan da ya nemi haka an yi masa. Duk bawan da ya nemi haka an yi masa. Shine wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda suke neman fansa mimma malakat aymanukum, daga abin da hannayenku suka mallaka, su ne bayi. Fakatibuhum, Allah ce ku rubuta musu fansa in alimtum fihim khaira, amma da sharadi idan kun san akwai alheri a cikinsu. Ma'ana inda alheri kaji ta inda alheri, ka san cewa zai iya, ka san cewa zai iya, kuma ka san wannan mutumin kirki ne, kuma ka san wannan nema yake i zama ɗa abin da Allah yake so. Amma wanda ka san cewa rubuta masa babu alheri, shine kamar idan ka san bawa mugu ne, ai za ka fahimci haka an kana zaune da shi cewa wannan in ya sami yanci ɓarna zai dinga yi. Amma in yana tare da kai za ka iya hana shi ɓarna domin yana cikin mallakinka. To kaga ka san wannan babu alheri a rubuta masa, tunda in ka sake shi, zai je dinga cutar mutane. To zai dinga cutar mutane, to bai kamata wannan kai masa ba. Wanda kasance tare da shi kana kula da shi don kai cutar da al'umma. Ko kuma da san cewa wannan in ya je ba fa zai iya ba, kuma in ma ka sake shi ma ba zai iya ci da kansa yau da gobe ba. To wannan ka riƙe shi ka dinga ci da shi yau da gobe. Shine fakatibuhum, ku rubuta musu in kun san akwai alheri. Wannan me yake, wannan abin da yake da nuna maka tarbiyya ta musulunci da yake son ya ga ana 'yantar da bayi. Domin dama shi musulunci babu wani addini da ya tsarin bauta irin musulunci. Waɗanda suke ganin musulunci kamar shi ya haifar da bauta, wanda musulunci adalci ba, musulunci ba shi ya haifar da bauta ba. Abinda musulunci ya yi, ya inganta bauta ne. Domin hanyoyin da ake samun bawa suna da yawa a zamantakewa al'ummomi. Addini ya zo duk ya rushe wannan hanyoyin. Ya ce hanya ɗaya ce da ya yarda cewa mutum yana iya mallakar bawa, shine hanyar yaƙi. Domin me yasa ita ɗin ma an batta ne a bisa larura. Domin a larura idan aka ce kuka yaƙi da wasu, kuka galaba a kansu, idan ba maganar bauta, to idan mutum ya ga ba zai iya haƙuri ba, duk sai ya yi me? Duk sai ya kashe su. To ba a son zub da jini. To da a zub da jinin sai a mallaka a matsayin bawa, dan kada a yi me? Dan kada a zubar da jinin. Allah kuma ya sanya hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa. Ya ce idan ka yi, ka Idan misali kamar bawan zai kai miliyan 1, an gane? In za ka sai da shi zai kai miliyan 1. To haka in ya nemi fansa kansa zai kawo miliyan 1 ko? To amma in ya nemi fansa kansa ba miliyan 1 zai kawo ba. Suka ce kawo 700,000. Saboda Allah cewa yi wa atuhu, ku ba su, su bayin, min malillahi allazi ataku, daga dukiyar Ubangiji wanda ya ba ku. Ku ba su daga cikin dukiyar Ubangiji wanda ya ba ku. Me ake nufi da wannan? Abin da ake nufi cewa ku ɗin da za ku rubuta musu fansa, to kuma ku ba da gudunmawa. Sai Allah ya ce daga cikin dukiya, sai ta dukiyar Allah, ma'ana ba mata ku bace ba. Eh, kamar Allah ce ku ba su daga cikin dukiyar da na ba ku. Allah ya kawo wani ta'abiri na cikin dukiyar Allah wanda ya ba ku. Kuma nan da Allah bai ce ku musu rage ba, ku ba su. Saboda a nan dan ya haɗar da kai mai bawa ka ba da gudunmawarka. Kai kuma wani mawadaci da ka samu labari ba bawanka ba ne ba, kai ma ka ba da gudunmawarka. Sai Allah ya kawo wani ta'abiri da zai iya haɗar da wancan, ya iya haɗar da wancan. Ku ba su, ya ku mu'minai, ko ku ya ku masu waye, daga dukiyar Allah ku ba su. Saboda ka samu labarin ga wannan bawan, ka san wannan bawan ƙoƙarin da yake yi, ai an rubuta masa fansa ne. A to lalle kenan da kaza kaza, ai yana ta biya ma, sai ka ɗauko sai ka dan bashi, shi ma ya je ya bayar. Kai mai bawan ka yi rage, al'umma sun samu labari sun agaza masa, kaga zai saurin me? Zai saurin zama ɗa. Min malillahi. Kuma a nan Allah ya kace min malillahi, daga dukiyar Allah. Ashe asalin duk wanda Allah ya bashi dukiya ta Allah ce, Allah ya bayar a hannunsa. To idan ko dukiyar Allah ce a hannunka, to za ka gudanar da ita inda Allah yake so. A to ai ko da makhluki wani ne ya shiga ya baka dukiyarsa, dukiyarsa ce ya baka. Ka san ai ba za ka tafi da wani dukiya ba sai yadda mai dukiyar yake so. To kalmar wa atu min malillahi allazi ataku, akwai shiryatarwa ga duk wanda Allah ya bashi dukiya, ma'ana kada ya tafi da wannan dukiya sai yadda mai dukiya yake so, shine Allah. Ashe kenan idan Allah ya baka dukiya, ka je ka dinga tafi da ita ba da hanyar da Allah yake so ba, lalle wannan dukiya gwanda kada Allah ya baka. Gwanda kada Allah ya baka. Domin a sanda Allah ya zo zai binciken dukiyarsa, akwai matsala. Za ka ji mutum idan yana tafi da dukiyar wani, in aka yi shekara za a yi bincike, sai ce a taya ni addu'a. Ma'ana dan kar a sami matsala ko? To haka lamarin Allah ba. Lokacin da mutum ya koma ga Allah, to za a yi masa bincike akan dukiyar da ta shigo masa, ya ta shigo, ya ta fita. Kaga Allah ya baka wadata, to kai ƙoƙari ka ga cewa dukiyar nan tana fita yadda Allah ya kamata, yadda ya kamata. Kada ka dinga ciyar da ita a gunda ka san Allah ya hana. Eh, a cikin inda Allah ya hana. Min malillahi alladhi ataku. Wala tukrihu fatayatikum. Haka nan har ila ya ku mu'minai, kada ku dinga tilasta kuyangunku mata alal bigha'i, a bisa karuwanci. Kada ku dinga tilasta su suna yin karuwanci, suna yin lalata. In aradna tahassuna, idan suna nufin kamewa, suna so su kame kar su lalata, ko kuma ku dinga sa su sai sun je sun yi karuwanci, sun yi lalata don su kawo muku kuɗi. Allah ce ku kar ku yi wannan, litabtagu aradal hayatid duniya, don kuna neman ku sami wato amfanin duniya, kuna so ku samu amfanin rayuwar duniya. Kar ku yi haka. Wannan ayar tana bayani ne akan abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake yi, da shi da wani wanda suke da hali irin nasa, kuma har yanzu ana samu. Yana da bayi, to abin da yake da bayi mata zai siye su kawai, abin da yake nema ya dinga neman kuɗi da su. Zai tura su su dinga yin zina, su yi zina a ba su kuɗi ya kawo, su ta lalata a ba kuɗi ya kawo. Abin da shi yake kenan. To kuma su wayannan matan suna Kin nemo kwastoma da sauransu, sai suka a gane kan cewa kamar so ake su je su ba da kansu don su ba da su kawo kwastoma. Ga wanda yake da irin wannan tunani, Allah kuma ya sani, to ya shiga cikin wannan aya, ya shiga cikin wannan aya. Duk da kan cewa zaka ce wannan akwai bambanci. Bambancin wancan shine a tura ki je ki lalata, ki bar aikin Allah. Allah da ya halicce ki zai, Allah da ya halicce ki bai tsora mai cewa ki samu ki ci abu ta hanyar haramun ba. Amma su ko kuma bayi wannan bayan da za su, in ma ba su yi ba, azabtar da su za a sai azabtar da su. To wannan ba daidai ba ne ba. To shine Allah yake cewa kada ku tilasta ku yangunku mata su dinga yin karuwanci, suna yin zina, alhalin suna nufin karewa. Wannan kalmar in aradna tahassunan, idan suna nufin karewa, sharadi ne wanda yake ba abin amfani da shi ba. Ma'ana kada mutum ya ce, ma'ana idan ba sa nufin kamewa, in da batattu ne, in da mata masu zina ne, wannan in an tura su ba komai. Domin Allah ya ce ai kar ku takura su in suna son su kame. To in ba sa son su kame, to wannan sharaɗin shine malaman usul suke cewa ba a yin amfani da shi. Ma'ana sun nemi su kame, ba su nemi su kame ba, duk ɗaya ne. Wannan sharaɗin abin da yasa aka faɗe shi, an faɗe shi ne a halin abin da yake faruwa. A sanda aya ta sauka, su suna son su kame din, amma ana su kar su kame din. To idan ko galibi sharaɗi ya kasance dan bayanin waƙi ne, dan bayanin abin da ke wanzuwa ne, to wannan waƙi'in ba, wannan sharaɗin ba a amfani da shi. Saboda haka ko da ba su nemi kamewa ba, haramun ne idan mutum ya tilasta su, to narkon Allah ba zai bai shi ba. Shine Allah ya ce wa man yukrihunna, wanda ya tilasta su, ya tilasta su, to fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. To hakika Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne bayan an tilasta musu. Wannan me yake nunawa? Ma'ana in an tilasta musu, Allah zai gafarta musu, Allah zai ji kansu, ba su da laifi a wajen Allah. Laifin yana wajen wa? Wanda ya tilasta musu. To shine kamar shine Allah ce fa inna Allah, Allah mai gafara ne, ya kawo sunansa al-ghafuru, ya kawo sunansa ar-rahimu, in an buga, in an yi ne, in an tilasta musu. Tunda su bayi ne, ba su da yadda za su. Ya amma kamar wanda na ba da misali, wannan ga mai mumini, duk mutumin da aka nemi cewa sai ka bi hanyar saɓon Allah sannan za a yi baka wani abin duniya, to ka bar wannan abu. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ana ce wala qad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Hakika mun sauko muku da ayoyi bayyanannu. Ai duk wannan bayan da kai, ai ayoyi bayyanannu ko abu ne gashi bayyananne, wato hukunce hukunce ne filla filla, kowa yana ji. Allah ya ce wa masalan, sannan kuma bayan hukunce hukunce mun kawo, muna sanya muku misalai. Misalai Allah yana kawo muku misalai. Abu kaza sai Allah ya baka wani misali yadda za ka iya ganewa. Yace a'a, abu kaza zai yi kaza, abu kaza, aka maka misalai. Wasu misalan kuma a'a, wasu al'amura ne na magabata da suka gabata, sai aka maka misali. Eh, dama wannan abin ya faru, kamar kisan na Aisha da aka kawo mana misali ne na tarihi ga abin da ya faru. Kamar abin da ya faru da Sayyidina Abubakar da ya ce ba zai ciyar da Mistah ba, ya da ciyar da Mistah, shi ma misali ne Allah ya kawo muku. To duk waɗannan bayanai da misalai duk Allah yana kawo muku ne. Allah shi min alladhina khalu min qablikum, daga waɗanda suka shuɗe kafin ku. Wa mau'izatan, sannan Allah